Ko da yaushe ki zama kina turara gidan nan, ki tsaftace shi, ki turare shi yanda da ya ce "Salamu alaikum" zai ji ƙanshin nan. Ƙamshi yana sa natsuwa a zuciya. Amma kaga wari, duk inda mutum ya kai da nishaɗi ya ji wari, sai ran shi ya ɓaci. Abu na huɗu shine tsare dangantakar iyaye da 'yan uwan miji. Idan na ce tsare dangantakar iyaye da 'yan uwan miji, ina nufin ki girmama iyayen shi, ki girmama yayyen shi, ƙannen shi, ki ba su matsayinsu na ƙannai, ba ruwanki da wulaƙanci. Sannan ki zama mai kyautata musu ko da yaushe, ban da rowa. Kar ki zama mai ƙyashi. Idan ya baki abu, ki ba su. Idan kina da shi, ki dinga hidimta musu ko yaya ne, musamman iyayen miji. Wannan ma yana gyara zamantakewa. Abu na biyar, yana daga cikin tsare dangantakar 'yan uwa da iyayen miji, ki riƙe sirrinki. Kar ki bari idan ma kuna faɗa 'yan uwan shi su san cewa kuna faɗa. Kar ki ba da wata kafa da za su tsane ki. Ki kyautata musu, ki kyautata ma ɗan uwansu. Ko faɗa kuke yi, kika ga dangi mijinki, ki haɗiye wannan fushin, ki saki fuska, a yi wasa, a yi dariya ko menene. Kar ki ba da fuskan a raina ki, su raina ki, sannan kuma ke kar ki wulaƙanta su. Wannan shine, idan kika kiyaye hakan, za ki zama lafiya da dangin mijinki da mijinki. Abu na biyar shine kiyaye dangantakar iyayenki da 'yan uwanki. Idan na ce kiyaye dangantakar 'yan uwanki da iyayenki, shine kada ki yarda iyayenki su gane matsalan da ke tsakaninki da mijinki ko 'yan uwanki. Ya zama suna ganin mutuncin shi. Duk yanda zaki ki kare mutuncin mijinki a wurin 'yan uwanki da iyayenki, ki yi shi. Ba komai ne ake gaya ma ɗan uwa ba fa tsakaninka da miji, ba komai ne ake gaya ma iyaye ba tsakaninka da miji. Idan kika yi faɗa da miji, za ku iya shiryawa, amma idan ya kai za ku iya shiryawa kuma ki manta an yi. Amma idan ya kai fuskan ko idan ya kai kunnen iyayenki ko 'yan uwanki, ke za ki manta an yi, su ko suna nan suna kallon shi da wannan abu. So yana da kyau ki zama mai sirri tsakaninki da 'yan uwanki game da zamantakewar mijinki. Kar ki bari wai ya zama komai na dangantakar tsakaninki da mijinki kun sani. Sai dai in abu na neman shawara ne, za ki iya neman shawara. Shi ma a neman shawara, ki nemi mai sirri. In kin san iyayenki ba su da sirri ko 'yan uwanki ba su da sirri, kar fa ki nemi shawararsu. Yawwa, sannan ko faɗa kuke yi, kar ki yadda ki wulaƙanta mijinki a gaban iyayenki ko a gaban 'yan uwanki. Kar ki yadda ko faɗa kuke yi a gaban su ki nuna musu ba komai ba komai, kuna zaune lafiya. Shine zaman lafiyanki. Duk abin da zaki yi, ki nuna musu muhimmancin mijinki. Sannan duk abin da za ku yi tsakaninku da mijinki, ki kare mutuncin 'yan uwanki, ki nuna mishi muhimmancin 'yan uwanki. In kika yi haka, za ki zauna da kowa lafiya. Abu na shida shine tsare zuciyar mijinki. In kika tsare zuciyar mijinki, in na ce abu na shida shine tsare zuciyar mijinki, in na ce tsare zuciyar mijinki, ina nufin ki zama mai matuƙar haƙuri, ki zama mai matuƙar biyayya, ki zama mai ƙasƙantar da kanki da sauraro a duk lokacin da mijinki ya miki kika yi abu ba daidai ba. A duk lokacin da mijinki kika yi mishi abu ba daidai ba, mai ƙasa da kai da sauraron shi a duk lokacin da ya nuna miki kin yi wani abu ba daidai ba da ran shi ya ɓaci. Ki zama mai kula da dukkanin abubuwan da zai ɓata mishi rai.